والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Mun tsayar da karatu kwana biyu wanda yanzu mun istimrari da farawa insha Allahu zuwa lokacin da kuma Allah ya so da yadda Allah ya dakatar, Allah ka karɓa mana. Allah ya fahimtar da mu ya ƙarar da mu albarkan sai na Rasulullahi. Muna littafin Shehu Umarul Futi ta gama da hulawa bi fadlihi wa rahmatihi. Muna zama na 58 yau. Yake cewa a cikin fasli na 11 fi ilamihim أن العلماء متفقون على حس على خروج من الخلاف باتقاء مواضعه. سند إلامهم أن العلماء malamai sun yi ittifaki akan kwaɗayi ala khuruj min khilafi, in ga matsalan da ba khilafa to ana son ka ɗauki wanda ba khilafan, saboda kowane abu ya zauna a kujeransa. Faƙulu yana cewa wabillahi ta'ala at-tawfiq, ka ci shigo mana. Wa huwa al-hadi bi mannihi, shine alhadi mai shiryarwa, bi mannihi da baiwansa, ila sawa'i dariki, zuwa ga hanya mafi dacewa. Ilam ka sani annahu yajibu ala kulli mukallafin, ya zama wajibi ga dukkan balagagge an ya hasula min al-ulum ma yasihu bi itiqadi ala mazhabi ahli sunnati wal jama'ati. Duk mutumin da yake baligi ne to ya kamata ya samu ilimin ya zai ya samu kyakkyawan itiƙadinsa ala mazhabi ahli sunnati. Allah ɗaya ne, manzo Allah ɗaya ne. Wannan a ala mazhabi ahli sunnati wal jama'ati, amma tafiyan ahli sunna wal jama'a. Ahli sunna wal jama'a abin da ake faɗa ba fa ahli sunna ne yanzu yadda suke faɗa su ne ahli sunna wal jama'a ba, ba haka abin yake ba, ba haka abin yake ba. In an ce ahli sunna wal jama'ati to simfi takwas ne, simfi takwas ne su ake kira ahli sunna wal jama'a. Suna ake kira alƙurra'u, al'ubbadu, ko in ce alƙurra'u, almuhaddisun, fuqaha'u, wanda har sinfi takwas ne. Sufaye suna daga cikin, ana kiransu ahalus sunna wal ake ta kokuwa a baki su ne Ahlus sunna wal jama'a, a baki su ne Ahlus sunna wal jama'a. To Ahlus sunna wal jama'a kuwa wanda suke da wannan itikadin, to zaka samu asha'ira ne, maturidiya suna daga cikin asha'ira, maturidiya duk suna daga cikin abu ɗaya, almutakallimuna duk suna tafiya a ɓangare ɗaya. To idan aka ɗora a wani tsarin da ya bai cancanta ba, to za a gane, za a gane yadda abin yake. Za ka same. To wannan su ake kira wa ma tasihu bi amalihim, da abin da ya inganta na daga ayyukan wayannan Ahlus sunna wal jama'a. Amma ka samu sunniyin amma ya ce maka iyayen manzo Allah ga hadafinsu, ga yadda suke, babu cikin wannan tsarin. Eh, ba irin tunani ba ma ba magana irin wannan a wajensu. Wafaka shari'atul mutahhara, ta dace da shari'a al-mutahhara. Wajibu ala ahli suluki, ya wajaba kaga can an yi hasula, wai ilam annahu yajibu ala kulli mukallafin an yi hasula min ilimi ma yasuhu bi itiqadi, kaga dai kenan. Wajibu ya wajaba ala ahli suluki, ga masu shiga ahli suluki akwai saliki, ma'ana abidun, yau abidun ila turuqi ahlillahi, wanda suke karɓan dariƙun bayin Allah, as-sadiqina, wanda suke gaskatawa da abin da Allah ya musu alƙawari, ma'ana alladhina yu'minuna bil ghaibi kenan. An yasiru min al-ilmi, su ma su samu sanin ilimi, ma tashubi amalum, abin da ya kyautata aikin ilimin su da shi, ala wafaqi bainal mazahib al-arba, a dacewan cikin tafiyan mazahibul arba. To a cikin mazahibul arba kuwa zaka ga an tafi an samu yadda ake buƙata. Kala Imamu Abu Qasim al-Qushairi, Imamu Abu Qasim al-Qushairi yana daga cikin wanda ya ce fi risalati, a littafinsa, samitul Ustaz Sheikh Aba Aliyu, na ji Sheikh Aba Aliyu rahimahullahu ta'ala ya kulu, yana cewa fayajibul bada'atu bi tasi'i itiqadi, ya wajaba mutum ya fara da inganta itikadinsa bainahu bainallah, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa bainallahi, tsakaninsa da Allah, asafin min zununi, ya tsarkaka gabarin zato, wa shufi, ya tsarkaka gabarin shubu, khala min balali, ya tsare tsakaninsa da bata, wal bidai da bid'a, wa sadara min albarahini, ya shiga ɓangaren albarahin wal hujjaj, yana da ƙa'idodi. Wa qala ba'd kalami, ya faɗa bayan wannan maganan, wai za hakamal muridu, idan muridi yayi hukunci bainahu, a tsakaninsa, wa bainallahi ta'ala, da tsakanin Allah, a ƙadahu, wajen ƙudurcinsa, fa yajibu alai, to wajibi ne an ya hasula min ilimin shari'ati. Idan muridi ya samu, akwai salikun, akwai majzubun. To ina ka zo kowane ɓangare ana baka dama ne, ya ka fahimci Allah, ka fahimci Allah yadda malaman suka fahimta, ko kuma a naka zubin daban ne. To wannan shine ake rikici a kai. To ya kamata a ce mutum in muridi ne yana da itikadi tsakaninsa da Ubangiji, to ya kamata ya san ilimin shari'a, imma bi taqiqi wa imma bi su'ali, ko na haƙiƙa ka tabbatar da shi da haƙiƙa, ko ka tabbatar da shi da tambaya. Ma to bi fardu, wanda shine zaka ba da farillan kanka, ka san shine kaga ko ka yarda ko baka yarda ba. Idan mutum, mu a itiƙadinmu da ta haƙiƙinmu, idan mutum ya san, za ka samu yawancinsa yana yawan faɗan la ilaha illallah.
Daga yana yawan faɗan la ilaha illallah shine manzo Allah ke cewa uskurullaha ta yaqul lakum munafiqud dini annakum mura'un. Ku yi wata faɗan Allah har munafiƙai da suke cikin addini su ci kuna yi ne dan riya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana cewa manzo Allah yana cewa jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah. To wannan la ilaha illallah nan me take gadarwa? Kaga a nan ne mu'awwalin mu take fitowa wajen neman sanin Allah. Allahumma alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika siqati wa ala haulika wa quwwatika itimadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi qirari bi sirriyan qayumiyatika fi kulli shay'in wa adami ihtimali furuji shay'in daqqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lahzat sukuni. Kaga wannan an riga an gama. Komi ka daure shi a wajen Rabbul Izzati, komi ka daure shi a wajen Rabbul Izzati. Idan ka faɗa abin da baka yi aiki da shi ba, to ya zama hizbun muzannadu, kukan zuma ne. Amma ka yi itikadin abin da kake da itikadi da shi, ka tabbatar wa Allah haka, wannan shine gaskiya kuma shine abin nema, shine abin da ake nufi. Shi ake nufi da ahlul dariqati, shi ake nufi da sanin Allah wajen itikadi. Fa in ikhtalafat alaihi, idan aka samu saɓani na fatawil fuqaha, na fatawan faqihai, ya khuzbil ahwadi, to ya nemi yayi kamu da abin da yafi kewayewa. Wa yaqsidu abadan al-khuruj min al-khilafi, abin da ya kamata kowane lokaci mutum ya fita daga hilafa. Domin duk ɓangaren abin da yake da khilafa to wanda hali an ka san su, to ka keɓance su waje ɗaya. Saboda khilafa, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To in aka tsaya ala yanda abun yake wanda aka yi ittifaki a kansa, to shine ya kamata, ba wanda aka samu ikhtilafa da yawa. Fa inna rukhsa fi shari'ati, shi ar-rukhsu, ar-rukhsa abin da ake nufi da akwai abin da ake kira ruhusa a cikin addini. Abin da ake kira ruhusa a cikin addini, akwai kuma wanda shi kaman yana da tsauri cikin tsarinsa. Misali kaman Maliku da mazhaban Ahanafu ko Abu Hanifa, za ka samu akwai wasu masailai wanda suke, kaga misali idan a shafi'anci ne ko, idan mutum yana da alola, in mata tattaɓe shi ko taɓa matan, alolan ya wuri. Amma a malikanci sai in ka ji daɗin taɓan. Kaga akwai irin wannan masail ɗin. Akwai ga suna nan barjak. To akwai ɓangaren masu ɗaukar ruhusa kawai, akwai kuma masu ɗaukar azima. Eh, wannan su sun ɗauki azima ne, wannan sun ɗauki ruhusa ne. Gabaki ɗaya kowa akwai gurin da ya cancanta. Yanzu akwai a cikin sabon manzala wanda yana nafila na azumi, ya ce manzala ce masa ka yi ka sassauta wa kanka. Sai ce a ya Rasulullah, inni adiqwa aksar min zalika, ina da ikon yi fiye da haka. Shikenan sai gashi nan manzala ya koma ga Allah. Manzala ya koma ga Allah yana azumin, sai ga rauninsa ya yi rauni kuma. Amma tun da ya riga ya faɗa wa manzon Allah ga yadda zai yi, to ba kuma wanda isa ya ce yanzu ka bari.
Ba wanda ya isa. Saboda haka ya sha wahala, ya ce, oh, wato manzo Allah ya gane zan yi tsawon rai, zan sha wahala, sai ya sassauta mun, ni kuma sai na ɗauki azima. Ya ce to kuma da wannan ɗin har ya koma ga Allah, amma ya sha wuya. To irin wannan akwai azima wanda ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulallahi, ka gane ni? Ya ce, ban gane ka ba. Ya ce, ni ne wanda na zo wajenka shekara kaza, tun da na bar wajenka ina azumi. Eh, ban taɓa sauƙewa ba. Tun da na bar wajenka ina azumi. Sai ya ce, me yasa ka je ka wahalar da kanka? Wahalar da kanka. Amma ya manzo Allah bai ce bayi da lada ba, amma ya ce ya wahala. Akwai aikin da za ka yi shi yanzu, misali mai azumin Maiduguri da Sokoto da mai yin azumi a nan Jos iri ɗaya ne? Ai ba iri ɗaya ba ne. Ai kaga can azima ne, saboda irin halittansu da mu ba iri ɗaya ba ne ma. In ɗan Jos ya tafi can, in ya ce zai azumi zai mutu. Zai mutu. Eh, to kaga in yana da babin ilimi zai ɗauki ruhusa. Tunda ga dalilai ga dalilai. Irin wayannan dai suna nan da yawa. Saboda haka yanzu akwai mutanen da suna azumi kuma azumin baya kansu. To wace su yi? Me kai ka burge Allah? Ba wanda ya ce ka yi. In ka ɗauka ka ce sai ka yi, shikenan sai a ƙyale ka sai ka yi, amma za ka ja jikinka. Amma Allah ne ya sa ka? Ba Allah ne ya sa ka ba, ba manzo Allah ne ya sa ka ba. Kaga watakila jahilci ko rashin bin ruhusa, irin wayannan dai suna nan da yawa a cikin addini. Eh, Allah kiyaye. Bayanan ruhusa shi sauƙi fi shari'ati lil mustata'afina, ana yi ne saboda raunana. Wa sabul hawaiji da mabuta bukatu wal ashgal da wanda suka shagala. Haka babin ruhusa ya fi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga Arfa ya zo Muzdalifa da daddare, sai ce umma Maimunatu su wuce Mina kasu kwan, su wuce Mina kasu kwan, amma maza Allah ya kwan, amma su ya sa su wuce saboda wahiyar jasimatun tana da jiki kuma za ta sha wahala, sai aka sauƙaƙa mata. Amma manzo Allah shi sai yayi aikin kuma. To irin wayannan abubuwan da yawa, to idan an zo kaman a ce to ga dattijai za a iya cewa su ƙarasa su yi tafiya, wanda ba dattijai ba sai a ce su kuma su yi, saboda su kujeransu kenan na lafiya. Ga irin abubuwan dai da yawa. Wa haula ta'ifatun laysa lahum shughulun siwa alqiyam bi haqqi subhanahu. Akwai waɗansu lafiya wanda ba su da wani shuguli sai dai tsayuwa da haƙƙin Allah. Wali zaƙila, saboda haka aka ce idan hatta al-faqiru an darajatil haqiqati ila rukhsati shari'ati faqad fasaha aqidahu. Saboda haka ce idan mutum ya karkace ya sauka an darajar haƙiƙati, a darajar haƙiƙa, ila rukhsati shari'a, ga abu yanda yake ka san shi, ka bar wannan darajar ka koma rukhsa na shari'a, faqad fasaha aqidahu ma Allah, ya bata aqidarsa tare da Allah. Wannan qaba ahadahu, ya warware ahadinsa fi ma bainahu wa bainal Allah ta'ala, wannan a tsakaninsa da Ubangiji. An ce Ammar bin Yasir an kama shi, an kashe Yasir a gabansa, an kashe Sumayya a gabansa, mahaifiyarsa. Sai aka ce to shi ma Ya zagi manzo Allah. In ya zagi manzo Allah ƙyale shi, in bai zagi manzo Allah ba shi ma kashe shi. Sai ya faɗi irin kalmar da suke son ya faɗa, ya faɗa manzo Allah. Da aka zo wajen manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzo Allah, na halaka, amma kaji kaji ya Rasulullah. Sai ya ce ko gobe suka sake tsare ka, ka faɗa. Kaga akwai rahusa. To wanda ya ɗauki azima sai ce in da in zagi manzo Allah gara mutu. Kaga wayannan abu ne guda biyu. An tare ka ko ka faɗi mummunan kalma akan manzo Allah ko ka mutu. Wanda ya faɗi mummunan kalman dan kar ya mutu bai laifi ba. Dan kar ya mutu bai laifi ba. Amma wanda ya tsaya akan haka ya ce ya yadda ya mutu, ya fi zama jarumi. To irin wayannan akwai irin wayannan abubuwan da yawa a cikin addini. To idan mutum haladu amalan salihan wa akhara sayyan, in kowanne aka ɗauke shi aka buga shi aka mar dukan farko aka ce duk ɗaya ne, to za a samu damuwa. Allah ya kiyaye mu. Wa fil wasal qudusiyya, yana daga cikin wasiya na al-qudusiyya, yana faɗa a cikin littafin wa min hayani wa min adabul murid, yana daga cikin adabul muridi annahum yajibu alaihim, ya wajaba gare su an yi hasilu min al-ilm, su samu sanin ilimi, ma ya so bi itiqadihim, abin da zai inganta na sanin itiqadin su ala mazhabi al-sunnati wal jama'ati, wa ma yataharrazuna bihi, da abin da suke yi an shufil mubtada'ati, daga shubha na masu bid'a. Wa qala ba'da kalami, ya faɗa bayan wannan zance yana cewa wa yahsulu aidan, ya kamata ya samu ma yasu bi amaluhum, ya da su kyautata aikinsu ala wafiqin shari'atul mutahhara, akan dacewan shari'a al-mutahhara, ala wafaqi bainal mazahib al-arba, a dacewan matafiyan mazhabai guda hudun nan. Iza kana hanafiyul mazhab, idan shi mazhabansa hanafi ne, ya hatadu fi amri wuduhi, ya kiyaye ya kewaye alolansa, wa salati, ya kewaye yadda zai sallansa, wa sa'iru ibadati, ya kewaye sauran ibadansa, hatta ya kuna ala mazhabin Shafi'i, in ma a mazhaban Shafi'i ne, wa Maliku wa Ahmadan rahimahullahu ta'ala aidan sahihan, duk yayi. Fa inna mazahibul mashayikh sufiya, amma ka sani mazhaban shehunan sufaye ala jam'i bainal aqwalil fuqaha'i, babu wani ba wani ɗan ɗariƙa, malamin ɗariƙa wanda bai kewaye kowane masa. Za ka samu batijja ne Hanafi, batijja ne Maliki, batijja ne Shafi'i, batijja ne haka. Su sun ikhtiyadi gabaki ɗaya. Batijja ne Zahiriya, batijja ne komi sun ikhtilaf. Saboda haka masailul umma ta nan abin da ka tafi akai ka gane shikenan, amma ya zamo ka sani. Wai lam yatayassar aljamu, idan ba za ka iya haɗewa ba gabaki ɗaya, ba ya khuzuna bil ahwadi wala wala, ya zaɓi a cikin mazahib ɗin ko a cikin mazhaban ko kuma da ruwa wanda zai ishe ka, ruwan da zai ishe ka alola ba komai. Amma Shafi'i ko da da randa biyu ne za ka yi alola, shi ba komai, ka dai yi alolan. To amma ka ga a Maliku ko wankan janaba ne ba a yadda ka yi da sama da abin da ya wuce muddatun nabi ba. In ka yi, ka yi ɓanna. Saboda haka in ka zo yin alola, in ka kalli ruwan alolan ba Shafi'i da ruwan alolan wanda misali ba Maliki, shi ba iyaka, ruwan ko randa biyu ne, A dinga kwaso mar ya yi talolan da ya yi daidai. Amma kaga mu kuma ba haka ba ne. Wa Abu Hanifa, shi ma Abu Hanifa, la ya taridu alayka idza tawadda'ata, ba zai bijiranta idza tawadda'ata inda lamsil marati wa zakari, dan ka shafa mace. Kaga a Hanafiya, dan ka shafa mace ko ka shafi al'auranka, shi ba komai. Ka gani? To amma mu kuma in ka shafa al'auranka, ma dama ba shi da ha'ilu, alwalanka ya wuri. To irin wannan, kaga to ka san wannan, ka san wannan, shi yasa aikin haji, idan ka je wajen aikin haji, ba kowane mutum ne zai yi aikin hajinsa ka zo ka ce masa bai ba, ba ka isa ba, saboda mazhaban ba ɗaya ba ne, kuma mazhaban na duniya ne ta ke shigowa, an haɗu ne gaba ɗayan duniya an kawo su nan gurin, saboda haka kowane mazhaba ma akwai. To mazhaban kuma 360 ne ko 313. Saboda haka kai in ka yi wannan kana ganin ba daidai ba, wancan malamin shi kuma ya ce masa daidai ne ya yi abinsa. To taya ka je ka samu mutane haka kau ka kama musu azi ka gigita da su, ko ka fitar da su a cikin matafiyarsu, ba zai yi ba. Ƙultu, sai malamai ya ce, wal ihtimamu wal umma, abin da malamai suke da ihtimami bi hadhihi qa'idati, da wannan ka'idan, jalu ihtimamun biha, sun sanya wannan ihtimami ne da sanin abin da kake kai, li kharij lil mukallaf, dan mukallafi baligi ya fita min fi'il ibadati, daga aiki in dai na ibada ne, ka fita daga ikhtilafun, ka fita daga saɓani fi sihatiya, ingancinsa, ko budlaniya, da bacinta, wara na wajen tsantseni. Qala shehul allama al-amir, الشيخ العلامة الأمير ya faɗa fi majmu'ihi inda akhirul fara'il salati, a wajen ƙarshen farillan sallah. Wa min alwara'i, yana daga cikin tsantseni, mura'atul khilaf, akalli khilafa li yattafaqa alal bara'ati, saboda mutum ya kuɓuta gabarin liyattafaqa ko liyattafaqa alal bara'ati, dan mutum ya. Wa min alwara'i, yana daga cikin tsantseni, mura'atul khilaf, wato lura da khilafa, liyattafaqa alal bara'ati, dan a samu ittifaqi na kuɓuta. Wa qala inda qawlihi, ya faɗa wajen faɗinsa, wajazat ta'awuzu, ya halatta ka ce in da ka yi sallah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, bi nafilin, a nafila, wa karaha bi fardin, amma ya karhanta a farilla, illa li mura'atil khilafi, sai dai dan lura da khilafa, kama ya ci fi akhir bab, kamar ne zai zo a ƙarshen babi. Kala wa hadha aslu, wa hadha aslun kabirun, wannan asali ne mai girma, fin nazairihi, cikin ganinsa. Wa fi hashiyati, a cikin hashiya ya zo, nazairuhu hiya al-masail al-huruji min al-khilaf, nazair ɗinsa, nazarinsa ya fita ne daga matsala na khuruji min al-khilafi, kasujudi ala al-abai sab'a, kaman inda ka yi kaga yawancin mutane ba sa yin sujudi daidai, sujada yawanci za ka ga wasu dangali wannan tafin hannun dole mulasikun bi ardi, ya taba ƙasa haka, tafin hannunka haka, goshinka da hancinka ya zama ya taba. Za ka ga wani ya manna goshin ne ba hancin. Cinyo gwiwoyinka su taba ƙasa, za ka ga waɗansu ɗaga ƙafansu kuma ba sa sujudi, bai samu ba. Sujudi dole ne sai ya zamo hannaye suna ƙasa, goshinka uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ƙafanka ya kwanta haka.
Shi ma ya sujudi ne wa rabbul izzati. Su ne sab'atu a azumin da ake magana. Ma dama ba yi haka ba, sujudi bai yi ba. Eh, sujudi bai yi ba, Allah kiyaye. Wa taslimatu, da yin sallama na biyu, kama asalafna, kamar yadda muka ce, wal qira'atu halfal Imam, da yin karatu a bayan liman, ka gani? Liman yana karatu, kai kana karatu, kaga dole akwai canjin mazhaba. Abinda karatun liman shine karatunka. Ba yana alhamdulillahi rabbil alamin kai maka na ce alhamdulillahi rabbil alamin ba, ta yana za fada. Isma'il jin shine, amma kaga wasu kuma a haka da su tafi. Kuma mazhaban su kenan. Eh, saboda abin da mazhaban Malikiya za ta ɗauka maka ta ce ma shine ma dama liman zai karanta Fatiha da sura, inda ya karanta Fatiha to shikenan. Fatiha dama ita ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi, babu sallah ga mutumin da bai karanta Fatiha ba. To kaga karatun sura sunna ne, sunna ne. To abin da zaka tafi akai shine idan karant qira'atu halfil Imam, karatu ba liman, kaga mu a wajen fisri ne. Idan kana karatu a ɓoye to mutum zai iya karanta Fatiha shi ma a ɓoye, amma idan kai shiru yayi. Saboda haka a malikanci idan ka karanta Fatiha, liman na kai karanta Fatiha a bayyane, shikenan. In an ya zo karanta nasiri, in kai shiru ma yayi, saboda la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi ne. Fatiha so ɗaya in kai ta a cikin sallan yayi, limamin ya ɗauke maka sauran. Maganganu dai suna da yawa, Allah ya taimake mu. Wa qawlu kama aslamna, kamar yadda ya wuce, yani qawlu fi hashiyati, yanda ya faɗa cikin hashiya, inda qawli fi salami, cikin faɗinsa, wa inna ma yajzi'u salam alaikum, ya isa ka ce assalamu alaikum, wal iktisaru alaihi, da takaitawa. Fa ziyadatu wa rahmatullahi wa barakatuhu huna khilaf al aula. In ka ce assalamu alaikum yayi, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, khilaf al aula ne, eh, saɓani ne. Amma assalamu alaikum shine maganan gaba ɗaya. Eh, khilaful aula ne. Shin sai mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu tukuna, ko kuma assalamu alaikum shine? To ƙa'idan shi yasa ba a son mutum yi sallama. Akwai malamai wanda ba su fahimci fiƙihu ba, amma makaranta ne, sun san komai. In za su yi sallama, tsoron karas ce assalamu alaikum, dogon jaɗin shi kuma illa ne. Assalamu alaikum, a ya shi yasa wannan sai suka ce to assalamu alaikum wa, dan duk lokacin da kuka yi kum ga baki ɗaya da kai da liman, in dai kun gama daidai, sallaka ba ta yi ba. Assalamu alaikum cikan kum din, sallaka ba ta yi ba. Kun daidaita, waye liman din? Babu. Saboda haka sallaka ta ɓaci. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu, kai kuma ka ce assalamu alaikum ka biyo shi, sallaka ta yi. Amma kyanta a fiƙihance, a malikance, ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka yi saurin faɗin alaikum ne, saboda kar wani bai san wannan ƙa'idan ba. Garin assalamu alaikum, shi kuma mai saurin baki ne, ya ce assalamu alaikum, sallar ta rushe. Wannan kuma baya ɗaukan gyara, sallah ta rushe gaba ɗaya.
Masail. Ai abubuwan Allah da yake yi kawai. Allah yake yi. Qawlu khilaf al-aula illa li qasd al-khuruj min khilafin, sai dai da niyyar fita daga cikin khilaf a wajen Hanbaliya, labudda fi sihatil fardi, labudda babu makawa fi sihatil fardi da ingancin farilla min taslimataini. Kaga assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga Hanabila kenan. Eh, Hanbaliya, Ahmadu bin Hanbali. Eh, eh, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga sai an faɗi haka tukuna, shi kuma ya ce assalamu alaikum. An fahimta? To kowanne yana da dalili. Eh, kowanne akwai dalilinsa wanda da shi ne za ka samu fahimtar yadda za ka fita. Allah ya taimake mu. Ala yamin wala yasarin, da aka yi ta dama da hagu. Ya ƙulu fi kulli minhuma, ana faɗa cikin dukkansu assalamu alaikum wa rahmatullah. La yushtaradu zalika fi nafali, ba sharadi ba ne a nafila sai a farilla. Yawa. Wai za ja'alta kulli shay'in, in ka sanya kowane abu jalahu Imamu sharɗan fi siyatal ibadati, in ka sanya shi ya zamo sharaɗi ne cikin inganci fi maratib alawiya, amma martaba ce ta zaɓi inda gairi. Ta'alam yaqinan, da ka sani annal muratal khilafi, shi abin da ake kiyayewa na khilafa min azamil wara'i, yana daga cikin abubuwa na tsantseni. Wa zalika qawlin, kaman faɗi bi ishtirat daharati bil ma'il mutlaq, kaman sharadi ne kai alola kai tsarki da ruwa mai tsarki. Wa ka qaulin, da faɗi bi ishtiradin niyyati, dole kuma innamal a'malu bin niyyati. Wa tartibu, dole a jeranta, kar ka ɗauko daga wanke kafa zuwa dawowa wanke hannu da wanke fuska. Wa tasmiyatu, da faɗin manufa, wal muwalatu fil wudu'i, da jerantuwa. Wa ka qawli bi wujubi qira'atil fatihati, kaman faɗin wajibcin karatun Fatiha, wa qira'atul basmalati awwalaha, ka gani, da karatun bismillah a farko, Bismillahir rahmanir rahim. Kaga malikanci ba sa faɗan Bismillahir rahmanir rahim a fili, saboda haka mubasharatan wanda waɗansu kaga tawizi masu kifara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasu kuma zaka ji sun ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kowanne yana da dalilinsa, kowanne yana da dalilinsa. Allahumma illa in jahilta shikenan. Eh, in kai baka san abun ba sai dai kai shiru kawai. Allah ya kiyaye. Wal itidalu wa nahwi zalika, da daidaituwa da wani fi sa'ir labawa bil fiqhiyya, a cikin babi na ilimin fiqh. To unzur risalatul mubaraka li Sha'rani, ka duba risalan nan mai albarka na Imamu Sha'rani. Wa qala Ishbili, Ishbili ya faɗa fi sharhi 40 Nawawi, a cikin sharhin 40 Nawawi, wal ulama'u, malamai, innama yunkiruna ma ajma alaihi, suna inkarin abin da aka yi ijma'i akan sa ne. Wa mal mukhtalifihi, amma abin da aka yi saɓani fala inkaran fi, babu inkari cikin sa. Sun maƙala ba da kalami, sannan ya faɗa, lakin inna nadabahu, abin da yake mandubi ala jihatin nasihati, shine a fuska na nasiha ilal khuruj min al khilafi, wajen fita daga khilafa, fa huwa hasanun, shine abin da yake da kyau, mahabubun, abin da yake abin so, ila fi'lihi birrifqi, wajen aikata shi da tausasawa. Fainal ulama, malamai, muttafaquna ala hasi ala khuruj min khilafin, suna kwaɗayantar da mutane su fita daga cikin mas'alan da yake da khilafa. Wa qala Shehu Muhammad bin Yusuf al-Mawaqi, Shehu Muhammad bin Yusuf al-Mawaqi ya faɗa fi Sunan al-Muhtadin. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd ya ce habba Ziyad, habba ya kwaɗayantar ziyada Malikin, wato ƙarin Maliku, ala an ya khuza li nafsin, mutum ya riko da kansa, fi hasiyatihi, da hasiyarsa, bi ashaddi saƙili, da ma'auni mai nauyi, fil ijtihadi, wajen ijtihadi, fi akamin dini. In za ka yi, ka ɗauko mas'ala da aka yi, to ka ɗauki mai ƙarfin tukuna kafin ya zama ya yi ƙasa. Wa ƙala Abu Hamidin, Abu Hamid al-Ghazali ya ce ittiqal mawadi ihlafun, wato kiyaye mawadi'ul khilaf muhimmun, yana da muhimmanci, fil war'i, cikin tsantseni, fi haƙƙil muti wal muqalladu, a cikin haƙƙin mufti wal muqalladu, wato kar daga an yi abu kaukace haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne. Ha mufti, in an ce mutum mufti, wata martaba ce daban. Akwai matakan da ya kamata mutum ya zama mufti. Akwai sai ka yi mura'atul ashiya kasiran, ka san ɓangaren da ake da ikhtilafi. Duk wani abun da yake babi ne na ikhtilafi, to ba za ka ce komai ba. Kai samun fanka. Okay. Ba za ka ce komai ba. Fiyakin mutu wal firaru min khilafi, da gudu daga khilafa, ilal ijtima'i min alwarai, zuwa ga ijma'i na warai, mu'akkadun, yana da ƙarfi. Wa qala Shaw Muhyiddin Nawawi, Muhyiddin An-Nawawi yana cewa ahlul ilmi, ma abu talimi, muttafaquna ala hasin ala khuruj min al-khilaf, dukkan sun yi ittifaki akan a fita, ana kwaɗantar da mutane akan fita daga khilafa. Wa qala Abu Mus'ab, Abu Mus'ab yake cewa kana Malikun yadilu ruku'u wa sujud, Imam Malik yana tsawaita ruku'i da sujudi. Wai za waƙa fi salati, idan ya faru cikin sallah, ka annahu khashabatun yabisatin, zaka gan shi kaman wato itace ne bushashe, la ya taharraku, baya motsi, minu shay'an. Falamma asabahu ma asabahu, lokacin da abin da ya same shi ya same shi, kila lahu, sai aka ce law hafakta min haza, ina ma ka sauƙaƙa daga wannan. Wa ma yanbaghi li ahadin an ya'mala amalan lillahi illa hasanahu, sai ce bai kamata ka san mura'atin da ake kiyayewa. Shi yasa kai manzala ya gama ya ce in za ku yi sallah wa mutane, kar ku tsawaita. In kai kadai ne, in ka ga dama ka fara daga farkon ƙur'ani sai ka sauke, kai kake ji a jikinka. Amma da al'umma, akwai marar lafiya wanda ba zai iya ba. To wannan magana wajen sujudi, ka san da tsayuwa da sujudi magana biyu ne, wanne ne ya fi tsayawa? Wannan magafiratun, wannan sujudi rahmatun. To wanne ne? To Maliku ya ɗauka da ruku'i da sujudi a tsawaita shi. Eh, to kaga wani kuma bai da lafiya, wani yana da buƙata, wani kuma mashgulun bi ashiyayin, in kai shagalantar da shi da yawan sallan zai yi sallama ya ƙyale ka ya tafi abin shi. To shi yasa Lokacin da Ma'az bin Jabalin aka sanya shi limanci, da ya je sai ja musu dogayen sura. Kasan shi ma mahaddacin Ƙur'ani ne, yana daga cikin mahaddata guda tara, mahaddacin Ƙur'ani ne. Sai manzala ce, sai aka kawo ƙara wajen manzala, ba sallan da muka saba ba irinsa Ma'azu yake mana ba. Ya kira Ma'azu ya ce, Ma'azu, a turidu an takuna fattanan, so kake ka zama fitinan ne? Eh, to idza aman nasu, idan ka tashi za ka yi sallah wa mutane, ka sani fihim da'ifun wa fihim zulhaja wa fihim, ka gani. Saboda ka tsakaita, kar ka ɗauki kowa yadda kake da zaton yadda kake da lafiya haka sauran kowa yake. Akwai tsoho, akwai mai rauni, akwai mai buƙata, akwai marar lafiya. Saboda haka ka ba su haƙƙinsu. To wannan shine. Allah ya ba mu dacewa. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, liyabluwakum, Allah ya yi haka ne, ayyukum ahsanu amala, ya jarabce ku ka gane wane ne mai kyautatawa wajen aiki. Sun maƙalin almawaq ya faɗa, unzur hazal kalam, ku duba wannan magana alladhi kana alaihi malikun, abin da Maliku ya yi riko da shi min akhadhi bil jiddi, wajen har ana neman sassauta masa, ya ce a duk abin da za ka yi wa Allah ka yi shi da kyau. To ashe me dalilinsa? Liyabluwakum, Allah ya jarabce mu da sallah, ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata wa Allah. To akan ayyukum ahsanu amala, kaman an tambaye ku ne waye zai jure ya haƙuri ya bi Allah kuma ya tsaya kan haka. Shine dalilin ba komawa baya, dalilin tsayawarsa a kai kenan. Haka ake son duk wani abin da ka sani, in aka ce ga wane ya ce kaza, to ka gane me dalilinsa na faɗinsa kaza. Wa ma jamalil ulama, abin da malamai suka yi ijma'i min intiqa'il mawadi' khilaf, wajen kiyaye mawadi' khilaf wa mura'atil anfas ma Allah, da kiyaye numfashi tare da Allah, wa isarul askari ala nafsi, da zaɓen abubuwan masu nauyi akan nafsu, wal afdalu, abin da fi allazi law faja'ahu al maut, ko da mutuwa ce ta zo maka, wa huwa alaihi, kana kai, ma waje da afdalu minhu, baka samu abin da yafi wannan ba. Wala yuwaddi an yalqallaha, babu abin da mutum yake so sai dai ya gamu da Allah, illa alaihi, sai dai akan abin da yake kai. Kama kala Suhununu, kamar yadda Imamu Suhununu ya faɗa wa gairi da waninsa, ko haƙu shine kuma gaskiya, allazi la shakka fi, wanda ba ku kwanto. Faman zamma haza la maqamu, duk wanda ya zargi wannan maqamin, wa qala, ya ce innahu min Allahu alhadis, ai wannan yashashen zance ne, aw bid'atin, ko kuma bid'a ne, bi nisbatin ila hadha maqami, wanda ya aikata haka, fa aqulu bi wajibihi, sai in faɗa masa da abin da yake wajibcinsa. Amma zammul mutlaq, shi zargi mutlaqi, min gairi nisbatil idafati, ba tare da nasba na idafa ba, wala siyama, ba kuma wala rubbama, ba siyama rubbama ba ne, la yakunu huwa fi hadha al-maqam, ba ya shiga cikin wannan maqami. Fazalika hujjatun alayhi, wannan hujja ne a kansa. Wa masabu li baqa'il aqawil ulama, masaba na tsayuwan tawilin malamai, wa man shanul ulama billah, yana daga cikin shanin al ulama billahi wa bi ahkamillahi, da hukuncin Allah, an yasabu ma annasi, su tafi tare da mutane, fi rukhsati wasi'ati, cikin rukusa da yalwata. Wa kana Ruwaimu yana faɗi, min ajallil mashahir muqriyan, yana daga cikin malamai masu karanta makaranta. Kala ya ce, min hukumul hakimi, yana daga cikin hukuncin mai hikima, an yusa ala iwani, ka buɗawa ‘yan uwanka fil ahkami, wajen sanin hukunce hukunce daban-daban, wai dhiqu ala nafsi fiya, amma shi wanda ya san abun ya takura kansa ya haka, amma wannan a ba kujeranka ba ne, ba za ka iya ba, yi kaza kawai, kai ka tafi akan kaza, ni ka bani akan kaza misali. Fa inna tawsiyata bittiba'il haqqi, domin yalwata wajen bin gaskiya, wata dhiqi ala nafsika, ka tsananta wa kanka, min alwarai, yana daga cikin tsantseni. Wa fi zahab al-ibris, yana daga cikin littafin Abdul Aziz Dabbagi na qauli ta'ala, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abin da ke ƙasa halali ya zama tayyiban mai tsarki. Wa ma itiqadun, amma itiqadi a wa mal itimadu ala wahidin, itimadi dogaro ɗaya akan abu ɗaya, mutlakan baki ɗaya, fi jamil masaili, cikin dukkan mas'ala, kama jarat bihi al'adatu yau, kamar yadda ake ciki a yau, fi imtinayi, wajen hannuwa, min al-huruji, daga fita, min mazhabin malikin inda muqallidi. In kai ba malike ne, sai ka ce ba ka son a fita daga mazhabin Imam Malik. In kai ba Shafi'i ne, sai ka ce ba ka so haka. Falaisa bi mukhlis lil wara'i, wannan ba ikhlasi ba ne cikin tsantseni. Fala budda, babu makawa, min su'ali, da tambaya, fi kulli qadiyatin turad, dukkan qadiyar da za a bijaranta ma, in kana fil waqti ahli su'ali, in zamanin na masu tambayoyin ne. Fa inna adima, idan mutum ya rasa, fa rubba ma yaqbalu uzruhu fil baqa'i, zai iya yiwa rubba kenan, zai iya karɓan uzurinsa cikin wanzuwansa, alamu ta qidahu, da abin da ya itikadi bi muqallidi insha Allah. Wa hadha kalamun ajibun, wannan magana ce mai mamaki, shadiduka alai, tsanantawanka a kansa. Fa innahu nafisun, amma yana tsada, qalla man tanabbaha lahu, kadan ne wanda zaka fadakar da shi. Wa fi sharhi aqrabul masaliki, a cikin sharhu aqrabul masaliki li masab Imam Malik, qala ba'dhum, wani ya ce, yajibu alal mukallafi, ya zamo wajibi akan balagagge, dalabul halal, neman halal, al-muttafaqu alaihi inda ahli ilmi, wanda yake ittifaki ne aka yi a wajen masu ilimi. Fa in lam yajid, idan mutum bai samu halal ba, fa muttafaqun alaihi inda ahli mazahib. To ka gani, a wajen malaman masaba su kuma akwai ittifaƙin su. Fa in lam yajidu, in bai samu wannan ba, fal mukhtalif fi masab, a samu mas'alan da aka yi hilafa akai. Fa in lam yajidu, in bai same shi ba, fal mukhtalif fi gairi, ya koma wata mazhaban. Fa in lam yajid, in bai samu ba, fal yajtahid fi ma'rifati asal ma tarihi, yayi ijtihadi cikin sanin abin da zai saya. Fa in ta'azara, in yayi wuya, fa shira'ul khubuz aula, ka sai gurasa shi yafi, min shira'i daƙiƙi, da sayan gari. Wa shira'u daƙiƙi, shi kuma sayan gari, aula shi yafi, min shira'il qamhi, da sayan alkama. Wa shira'ul qamhi, sayan alkama, almajalubu alal qurbi, wanda yake jawa mafi kusa, aula shi yafi, min shira'i alal budi, ka sai shi daga nesa. Wa man kana inda halalu, wanda wajensa akwai halal, wa mutashabi al akali halal, da mutashabihi na wajen cin halal, wasta mala lisairi amalihi albaki, yayi aiki da sauran aikinsa wanda ya wanzu, shikenan. Wallahu ta'ala lamma wafiqu, Allah shine mai dakatarwa, mai datarwa, bimannihi, da baiwan sawabi, ga samun tsira, wai subhanahu wata'ala almarji wal ma'abi. Allah ka fahimta da mu. Ya tafi akan mas'aloli ne na khilafa. Eh eh. Hai, Allah ya saka wa yin malamai da alkhairi.
Sai an shiga a fahimci inda suke nufi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.